Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Juma'a. Yau muna 6 ga watan Rajab, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan Disamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar yau ina ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci zama na majalisar ministoci. Yayin wannan zaman da ke ba da damar tabbatar da muhimman kudurrukan da za su kawo ci gaba kan al'amurka na wannan kasa ta mu ta Nijar. A cikin shirinmu na gobe da yarda Allah za mu zo muku da fassarar wannan zama na majalisar ministoci. Daga nashi waje, Prime Minister, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar yau ne ya jagoranci kaddamar da soma aikin kwamitin nan da aka kafa da zai sa ido wajen rubuta tarihi na wannan kasa ta mu ta Nijar. Wannan kwamitin dai zai lura musamman ma domin rubuta dukkan abin da ya shahi tarihi na wannan kasa tun can asali na wannan kasa ta mu ta Nijar zuwa yanzu. Yayin kaddamar da wannan gagarumin bikin kaddamar da wannan kwamiti da ya gudana a nan wato Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai, ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Akwai halartar Prime Minister, ministan kuɗi tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine da mambobin gwamnati da mambobin majalisar tuntubar juna ta CCR da mambobin wato CNSP da jami'an diplomasiya da shugabannin hukumomi da wato sarakunan gargajiya, malamai na addinin Kirista da ma na Musulunci da suka zo domin shaida mai idanunsu kaddamar da wannan kwamitin da zai su gudanar da aiki tukuru. A jawabin Prime Minister, ministan kuɗi tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya soma ne da isar da gaisuwa ta musamman ta shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani akan wannan wato gagarumin bikin na kaddamar da wannan kwamitin, wanda ya bayyana cewa ba shakka wannan kwamitin zai gudanar da aiki tukuru, musamman ma na rubuta tarihi na wannan kasa, da zai gudanar da aiki kafada da kafada da masana ƙwararru, masana tarihi na wannan kasa na gida da ma na waje, domin kalubalantar dukkanin waɗansu tarihe-tarihai da Turawa na mulkin mallaka suka yi zuwa ga wannan kasa ta ta Nijar. Yana fatan ganin cewa wannan kwamitin zai gudanar da aiki tukuru domin wato rubuta tarihin da zai kawo ci gaba mai dorewa a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Shugaban wannan kwamitin dai, Farfesa Mai Korema Zakari, wanda shi ma ya yi jawabi gaban mahalarta wannan taron, ya bayyana cewa za su yi komi tsakani da Allah domin ganin cewa sun bayar da misali mai kyau zuwa ga al'umma na wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Shi na fatan yayin wannan kwamitin da aka ɗora masa nauyin jagorantarsa, musamman ma akan wannan nauyin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya ɗora masa, zai yi iya nashi ƙoƙari tare da mukarrabansa na ganin cewa sun rubuta abubuwa na alkhairi, musamman ma na tarihi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar tun can da zuwa yanzu. Idan mun je a majalisar CCR, inda dangance da zaman da suke yi na gayyatar ministoci da zumuwar su waye musu kai kan al'amurkan da suka shahi ayyukansu, musamman ma kan irin rawar da ministocin ke takawa kan nauyin da aka ɗora musu. Mashawartan na ci gaba da gudanar da wannan zama bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Akan haka ne muka hira da sarki na Fulani na yankin Difa, inda ya yi cikakken bayani kan cewa suna samun gamsuwa kan yadda wato waɗannan ministocin ke zuwa domin su fayyace musu zare da abawa. Ga abin da yake cewa.
Mun samu haɗuwa a nan cikin conseil ɗin, conseil consultative. Mun samu mun haɗu, mun ji duk abubuwan da an ka faɗa, mun gamsu. Mun samu abin nan daga ministre de l'élevage da agriculture, mun samu na hydraulique, mun samu na santé, duk sun gaya mana abubuwan da ya kamata da aka yi abin nan. To abubuwan mun ji su sosai, mun ji daɗi. Kuma abun ya zamanto mana kamar shi ɗin ma wata formation ne daban da aka mana, wanda ya kamata mun koma can karkara Mu shaida mutane. Kuma zaman da muka yi cikin harkan da mun kai, mun ji daɗin shi sosai. Wajen harkan foncier rural mun ji abin da yawa da an ka faɗi. Shine yanzu muka tafi can gida abin da za mu gabatar da hydraulic. Zaman da mun kai dai, wallahi abin ya mana kyau sosai. Mun ji daɗin shi kuma mun gane abubuwan da yawa wanda mun san su ma, amma kamar an tunatar mana kuma mun gane da komi. Bisa wannan ɗin muna godiya, kuma zaman da muka yi ta ƙara mu sosai. Mun goyi bayan abin da an kai duka. Yanzu kawai dai assalamu alaikum. Yanzu dai alhamdulillahi, abin da zan faɗa shugaban ƙasa Tchiani, Président de la République, alhamdulillahi, abin da zan gaya mishi, duk abubuwan nan da an ka zara mun ji shi, mun ji daɗi. Kuma tun da muka samu aka ba mu ƙarfi na cewa daga karakara zuwa har nan, abin da ya kamata mu faɗi na karakara zuwa nan duk za mu faɗi. Amma muna so président ɗin ya yi mana abun nan sosai. Mun gode mai bisa ƙarfin da ya ba mu, wanda ya kamata mu gaya mutane muna bayan shi 100% harkan tsaron ƙasa da roƙon Allah da abin da zai kiyaye mu duka. In Allah ya yarda muna wa jama'a bayani sosai, in Allah ya yarda, in Allah kai mu lafiya. Kuma Allah shi riƙa mana, Allah shi riƙa mishi, Allah shi kiyaye man duk masifun da suke afkuwa. Allah sa komai ya zama mana alheri.
Gidauniyar Tanta Keton Ƙasa wato FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da yamma wayanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da ya kira, musamman ma kira na baya bayan nan da ya yi to a ranar 4 ga watan Oktoba a birnin Tilaberi. Shugaban ƙasa ya bayyana cewa kowane ɗan ƙasa mafi karanci ya kamata ya ba da daga cikin abin da Allah ya hore masa domin saka wayannan kuɗaɗe a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. A ranar yau nan kwamitin nan na wato FSSP ya karɓi gudunmuwa daga hannun wayansu daga cikin al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma al'umma na wato gidajen reduka da talabijin na jihar Tilaberi, wanda suka zo domin bayar tasu gudunmuwa na wato gamayyar gidajen reduka da suka hada da gidan TV na Duniya da Labari na jihar Tilaberi, da rediyo Dallol na Balleyara, da rediyo Liptako na Torodi, da rediyo wato Dar Salam na Tera, da kuma gidan rediyo na Tebonse na Torodi. Wayannan gidajen rediyo ka sun hada kudade kusan wato jika 30 domin mika su a cikin wannan gidauniyar. A hirarsu da manema labarai, tawagar da ta jagoranci gudanar da wannan aiki na alkhairi ƙarƙashin jagoranci Ismail Baidu ya jinjina ma shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani akan ƙoƙarin da ya yi na zaɓen wato Ibrahim Jallo, wanda shine shugaban hukumar da ke sa ido kan harkar sadarwa ta wannan kasa, tare da mukarrabansa, ganin cewa mutum ne jajirtacce da zai yi komi domin ganin cewa an tabbatar da abin da ya shahi kalubalantar dukkanin wa'ansu labarai na kar da kansan kurege, musamman ma zuwa ga Turawa da ma masu nihin kawo sharri a cikin wannan kasa. Abokan aikin mu sun jo karin bayani ta bakin Ismail Baidu, ga abin da yake cewa.
Radio privé na jihar Tilaberi ne mun kawo gudunmu ga Fonds de solidarité na abin nan 30 mil en Hausa. Jika 30 ne mun ka kawo ga Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Donc tun lokacin da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya zo Tilaberi, mun ka ce to ya kirawo mutanen duka su zo su kawo taimakon su ga Fonds de solidarité. Saboda shine mu ma mun ka zo yau mun kawo abin nan contribution dinmu. Kuma muna godiya ma chef de l'État da ya sa Ibrahim Manzo Diallo a gaban na Observatoire National de Communication.
Idan mun je a jihar Damagaram, musamman ma a yankin Damagaram Takaya, inda projet innan na PIGP ya gudanar da wani rangadin sa na ziyarar gani da ido. Wannan na daga cikin shirin sa musamman ma kan batun da ya shahi wato kare gandun daji. Masana ƙwararru da suka lakanci wannan aikin suka je domin ganin sakamakon damanar bana. Wannan na daga cikin tsarin su na sa ido musamman ma domin ganin irin kalubalen da aka fuskanta da ma ci gaban da ake samu a wannan shirin. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Kasu Mutari, ya jo mana karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin wannan projet in da ke sa ido musamman ka abin da ya shahi kula da kare gandun daji da ma kalubalantar dukkan wata hamada da ke gurgusowa. Ga abin da yake cewa.
Kun san cikin tahiyar projet, abin da aka ce ma comité de pilotage, ya kamata en fin d'année, wajen shekara ta kare, sai a zo a yi raskwana a gani abin da an ka yi, ina an ka kwana, mi an ka yi, mi ba yi ba, menene akwai insuffisance, sai a samu gani a samu a gyara. Bayan wannan an yi bilancin nan na shekara wadda muke, sabon shekara wadda za ta zakwa, shi ma a zo a yi programmation a gani wadda ya kamata a yi. Cikin turanci an ce projet de gestion intégrée des paysages, kamar an ce yanayi karkara. Don kun san yaki da hamada, abin da dai mutane sun ka sani. Kun san Niger tana cikin ƙasashe wanda hamada yana mata banna ƙwarai. Bai yi saba a gai wanda ya tashi karkara, duk abin da an ka san da akwai cikin karkara, yau kowa ya gani babu shi, ko ragewa ke ƙwarai. Akan haka nan ne don ka an doki matakai a samu a gani wannan hamadan nan a samu a saida shi. Paske rayuwar da ake samu duk tanke yanayi karkara ba ta rayu ba, ba iya same shi. Abin da ake samu ko wajen na karkara, kun su dai komai wajen kasa ne. To an ce hamada, kasa yake nan mai yawa. Maimakon an diba wanda da hari kasan yana ba da wuri yake ba da dame 10, kana gani wuri yanzu yau au bai ba da koko dame 2 kawai yake ba da. Kun san dai an yi banna ko. To wanga aiki da ake yi an gani inda cawa ko guda ba ta hitowa, ba noma, a zuwa yi ayyukan nan da ake yi, sai gani wurin ya rayu. A ganin da ba samu dame ko guda, yau kana ana samu wajen dame 10. Abinda aka samu da da babu shi yanzu an maido shi. Bayan wannan namun daji da an ka sani akwai su, paske in daidai karkara ta rayu, alheri zai zakwa. Shi ne mi namun daji, iskan nan da ake duk ana yana kariya ga iska. Miye bayan wannan sake kun san ko ruwa daidai akwai itace da sauransu, duk ana samu a samu ruwa. Don aikin nan da muke nan gayi effectivement saboda wannan. Bayan wannan sai aiki da yawa ake nan gayi. Aikin nan da ake ce ma récupération des terres, wajen tabkuna ma ana nan ga kawo tallafi ƙwarai. Kowa ya gani ka sama abin da an ka gani, murna ce ƙwarai, babban arziki ne. Bayan wannan ma abin da aka ce ma alliance productive, mata masu da kihi za a je a tallafe su, masu sai da abin da aka ce ma produit forestier non ligné, su ta Hausa hakan ga su zogala, duk ana je a kawo musu tallafi cikin abin da ake nan gai. En tout cas projet yana bisa hanya, yana bisa hanya. Shine mi abin da an ka je an ka gani cikin karkara, abin da talakawa suke nan ga samu, ko ina yabo ake nan ga yi. Bara abin da an ka samu garare da yawa, in ba dan projet nan ba mutane hita za su je su nemo, su zo su nemo abinci. Misali akwai wani da an ka zo ka ce mana yanzu inda aka yi nan su ne jadocin su. Wannan mata sun ka gaya mana hakan. Kun san yanzu an ce jado mutane da wajen neman zinariya ne ko? To can an kashe mana yanzu mu jado mu fiye jado mu. Donc an ce jado mu ne ko, donc a tabbata donc sabi abin da ake samu. Non seulement menene, in sun yi aiki kwana 5 zuwa kwana 5 a ba su wani sun samu wurin su, sun sai abinci, sun sayi magani, me bisa shi ma sun sayi. Bayan wannan ma karkar su kuma ta rayu. Don ka gani in hannu biyu ne an ka samu.
Har yanzu dai a jihar Damagaram da al'umma ke ci gaba da gudanar da addu'o'i domin roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Kasum Mutari da Lawali Usaini, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ya zamanto wato al'ada, ya zamanto kuma abin da aka saba tun kakannin kakannu, ya zamanto kuma tuni ne tun lokacin da magabatan ƙasar nan suka ɗauki ragamar jagoranci a ƙasar nan a ranar 26 ga watan Juli na shekara ta 2023. Al'ummar Damagaram, gabas da yamma, gusum da arewa, sun tashi tsaye tsayin daka domin ƙarfafa addu'o'i, salloli, karatun Alkur'ani mai girma da kuma alkunut, domin fatan Allah maɗaukakin sarki tutal mulkin man sha'u, sarki mai cikakken iko, mai kowa mai komi, ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da kuma wannan yanki gabaki ɗaya na ƙasashen Sahel. A albarkacin haka ne al'ummar ungoyi da dama yau a nan cikin birnin Damagaram su kasance a babban masallaci na Sabon Gari, inda bayan raka'a biyu an yi karatun Alkur'ani mai girma, an yi kuma addu'o'i daban-daban. Magada annabawa, wato malamai da sauran al'umma musulmi waɗanda su kasance sun yi roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare mutuncin ƙasar nan tamu da dukkan ƙasashen wato wannan yanki na Sahel da ake kira da suna AES. Haka mahalarta wannan taro sun yi addu'o'i da karatun Alkur'ani mai girma da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Domin Allah kare mutuncin ƙayan Nijar, ƙasar mu gabaki ɗaya da kuma magabatanmu da dukkan waɗansu maƙiya na gida da kuma ƙetare. Haka mahalarta wato wannan taro, musamman ma a ƙarƙashin jagorancin magada annaba malamai kamar su Imam Malam Kabiru, Imam Malam Muhammadu, Imam Malam Mutari, Malam Garba da kuma Malam Mamman. Dukkan su ɗaya bayan ɗaya sun yi addu'o'i kuma sun kawo ƙarin bayani sosai ga al'umma musulmi bisa ga mahimmancin wannan addu'o'i, dan su addu'o'i takobin musulmi ne. Daga bisani kuma shi babban mashawarci a fadar shugaban ƙasa Mohamed Alai Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, a cikin huɗubar da ya kawo safifiyar guda da ƙarin kuzari zuwa ga dukkan ɗaukacin wato al'umma waɗanda su karɓi wannan kira na Allah kuma suke ci gaba da kawo tasu gudunmuwa a sassa daban-daban na ƙasar nan tamu. Gaisuwa ta mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu, ministan kuɗi da kuma tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine. Mu saurare shi.
Kuna iyayi, shi yasa muka taso mu zo mu gode muku kuma mu ƙara yin sallah tare da ku, mu yi addu'o'i Allah ya ƙara taimaka mana ƙasashen mu na AES da ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Allah ya kare mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, Allah ka bashi kariya, Allah ka kare ƙasar mu. Kuna kallo ga dukkanin zaman da dai muke, wannan addu'a ce ake ma zama. Shi Qur'ani in ba a yadda shi ba, shi iya tare da kai. Allah na tare da mu ƙasar nan, kuma kowa ya gani ƙoƙarin da muke, shi yasa ba mu zauna ba, babu dare babu rana. Dan kenan shine muke son a ƙara ƙoƙari al'umma ƙasar mu da jihar mu da kewayen jihar Damagaram gabaki ɗaya. Abinda muka saba ne wannan, mu ci gaba da yin shi, kan mu daina, mu riƙe a haka, insha Allahu galaba na ƙara samuwa a koda yaushe, alhamdulillah.
Daga bisani babban mashawarci na shugaban ƙasa Mohamed Alai Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, ya jayo hankalin jama'a bisa kan wannan kokowa da muke don ƙasar mu ta samu cikakken 'yanci. Wannan sabon lumhashi da ake kira da suna refondation ya tabbata cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. Ya yi godiya ƙwarai da gaske ga irin namijin ƙoƙarin da magabatan nan ke ci gaba da shinhudawa a ƙarƙashin inuwar shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani wajen nemo ma ƙasar nan tamu cikakken 'yanci. Misali mai ƙayatarwa, yau ma'adinan ƙasa da kuma man fetur mu muna amfani da shi irin yadda muka ga dama, kuma muna sai da shi ga irin ƙasashen wato da muke buƙata. Daga bisani ya jayo hankalin jama'a bisa ga mahimmancin tattaunawa da haɗin kai da cuɗayya tsakankanin 'yan ƙasar mu. Wannan ita ce hanya mafi a'ala wadda za ta ba mu damar ci gaban ƙasar mu ta kowane fanni. Sannan ya jayo hankalin jama'a ci gaba da limka irin waɗannan addu'o'i a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan don kwanciyar hankali ta ƙarfafa, sannan kuma mu samu ci gaba, wato ci gaba mai ɗorewa.
A jihar Damagaram, makarantar Islamiyya ta Malam Mu'awiya da Malam Lawali sun shirya gayyar karatu na Alkur'ani mai girma da zumuwar roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Hadiza Yakuba da Lawali Usaini, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Makarantar Muhammadiya ta Kanya da ke cikin da'ira ta huɗu da Malam Mu'awiya da Malam Lawali suke jagoranta, ita ce ta zamanto a wannan karan da aka shirya karatu da sabka ta Alkur'ani mai girma ga ƙasarmu na Allah ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali da sabon arziki. Taron addu'ar da ya samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya da malamai da limamai da almajiransu da dai sauran al'umma da dama. Dama ce da ya zamanto wadda hukumomin suka yi amfani da ita, musamman ma mashawarci na shugaban ƙasa Muhammad Alhaji Sule Ɗan Feti da magatakarda na da'irar birnin Damagaram Musa Arimi da wakiltaccen hukuma na da'ira ta biyu Abdulrabu, wanda ɗaya bayan ɗaya jinjina ma wa'innan masu makarantu da sunan magabata, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa, bugo da ƙari shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da yin fata ta gari.
Allah muna roƙonka dan girman ka, kai kake da kowa, kake da komai, kake da mulkin ka Allah. Dukkanin wani sharri da wani zai nema ga ƙasar nan, Ubangiji Allah ka maida mashi aniyar shi. Allah ka kare shi mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tchiani. Allah ka bashi nasara a rayuwar shi. Dukkanin abin da yake nema ya cimma ƙasar na gurin shi, Allah ka bashi iko.
Allah Ubangijin Allah, shugaban ƙasarmu mai girma Général d'Armée Abdourahamane Tchiani da Prime Minister Lamine Zeine, Allah Ubangijin Allah ya kama musu. Duk maƙiyanmu Allah ya tona asirinsu. Allah Ubangijin Allah ya buɗe mu ƙasar mu hanya. Abin mu namu Allah ya sa mu ci unhwanin dukiyarmu mu da kanmu.
Daga nasu waje, Malam Mu'awiya da Malam Lawali masu makarantar ta Kanya sun bayyana jin daɗinsu da farin cikinsu game da zaɓin da aka yi ma wannan makaranta tasu Domin gabatar da wannan zaman taro na addu'a.
Kan addu'a musamman bisa kan shi shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani. Ubangiji Allah ya riƙa mashi, Allah taya shi riko, Allah kama mashi. Ubangiji Allah ka tabbatar da ƙara gaskiya cikin lamarin wannan na ƙasar tamu gaba ɗaya. Allah ka bashi galaba, Allah ka bashi rinjaye. Ƙasar wannan tamu kuma Allah ka tsare mu ita. Kenan yau Allah ya kawo wannan, kamata ya duka ƙasar mu mu daddage mushi da addu'a. Babu dare ba rana, kana gidanka, kana ɗakinka a kwance, wallahi wannan shugaban namu mu riƙa masa addu'a. Saboda wallahi ni na yi murna haka, saboda kamar mun huta daga cikin bauta kenan. Alhamdulillahi, mun gode, mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe dukkan mahalarta taron sun yi ta'addu'o'i na Allah ya ƙara ɗaga tutar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar har da ma wato ƙasashe na AES.
Kamar yadda yake al'ada zuwa ga jami'an tsaro na wannan ƙasa ta ta Nijar, a koda yaushe, musamman ma a cikin sati, sukan yi shi sau biyu na wato yin bita da kuma bayyana wa al'umma sakamakon aikin su, cewa da bulletin FDS, na irin yadda suke ƙoƙari tukuru na ganin cewa ƙasar Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya, da ƙalubalantar ko kuma daƙile dukkanin masu gudanar da aikin sarandi na mugun ƙwayoyi da man fetur da sauransu. A cikin wannan rahoto na musamman na abokin aikinmu Usaini Agali.
Jami'an tsaro na ƙasa na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar, gabas da yamma, gusum da arewa. Runduna ta jami'an tsaro na sanar da al'umma na ƙasa cewa suna ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu maras misaltuwa a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar, inda suke ƙaddamar da sintiri wanda kuma suke ta samun nasara, musamman a wannan makon da ya gabata. A cikin jihar Dosso, a huskar Operation Damisa, maraicen Juma'a 12 ga watan Disamban 2025, wata runduna ta jami'an tsaro da ta ƙaddamar da wani sintiri domin kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta hango waɗansu 'yan ta'adda da ke yawo a kan motuna dab da ƙauyen Tombo da kuma ƙauyen Tungahinza. Wannan dai samame da jami'an tsaro suka ƙaddamar sun nuna ƙwarewa da kuma iyawa, inda suka halaka 'yan ta'adda guda 15 har lahira, suka kuma jikkata da dama, suka lalata motuna guda biyar. A yayin bi sau da kafa a wannan yankin da jami'an tsaro suka yi, sun samu kayaki da dama wanda wannan 'yan ta'adda suka bari, wanda suka hada da makaman yaƙi da kuma sharjar da harsassansu da kuma waya salula tafi da gidanka guda uku. An samu hotuna da bidiyoyi na 'yan ta'adda. An samu man isansi da waɗansu ƙaddarori da dama wanda suka hada da kayan jami'an tsaro. Har ila yau dai a wannan ranar, a yayin ci gaba da sintirin nasu da suka kaddamar a yankin Kore Mai Ruwa, runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar da wani aikin tawafi. Wannan dai gayya ta haɗa jami'an tsaro ne da al'umma farin kaya zuwa ga al'umma na karkara, musamman al'ummar ƙauyuka wanda jami'an tsaro ke kawo ma agaji da tawafi, musamman ɓangaren kula da su sha'anin kiwon lafiya da kuma duba akan cutukan da suke fama da su da kuma ɗaukar yauninsu. Wannan ɗaya daga cikin irin kyakkyawar hulɗa da ke da kwai tsakanin al'umma farin kaya da jami'an tsaro, wanda ke tabbatar da cewa gurin jami'an tsaro na ƙasar Nijar kyautata jin daɗin rayuwar al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya. A hauni ga kogin Isa, a cikin tsarin Operation Almahaou, ranar Litinin 8 ga watan Disamba na shekara ta 2025, wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar a kan hanyar Bani Bangu, Waidu Bangu, sun halaka wani ɗan ta'adda, wanda wannan ɗan ta'addan an samu wani rediyo samfarin Motorola wanda suke amfani da shi domin sanar da 'yan ta'adda irin ayyukan da jami'an tsaro ke kaddamar a wannan yankin. Ranar 11 ga watan Disamban 2025, waɗansu mutane guda biyu an daƙile su a yankin Mangaize. Na farkon an same shi ne ɗauke da waɗansu kayayyaki na gyaran motuna, wanda kuma sanin kowa a wannan yankin an hana zirga-zirgar motuna. Wannan ke tabbatar da cewa kaya ne wanda ake gyaran motunan da 'yan ta'adda ke aikata aikin ta'addanci da su. Sannan na biyu an same shi ɗauke da bididuwa guda bakwai shaƙe da man gazuwal. Su da waɗannan mutanen guda biyu tuni an damƙa su ne ga hukumomi domin a zurfafa bincike a kansu. A gabashin ƙasa, a cikin tsarin Operation na Lewa Dole, daren 8 zuwa wayewar 9 ga watan Disamban 2025, waɗansu mutane ɗauke da makamai wanda ba a tabbatar da ko su wane ne sun nemi ta kowane hali su kasance a madakata ta jami'an tsaro da ke gabas ga yankin Tumur. Biyo bayan kakkau da sa ido na jami'in tsaro mai kula da wannan yankin, take yanke suka mai da martani, inda waɗannan 'yan ta'addan ya tilasta musu da su ja da baya. A yayin biya sau da kafa da jami'an tsaro suka kaddamar, su dai waɗannan miyagun mutanen a yayin gudun nasu Sun baro kayayyakin da suka haɗa da bindiga samfurin AK 47 da chargeur guda uku shaƙe da harsassai da waɗansu harsassai guda 23, inda suka ƙaddamar da wannan sintirin ne ba tare da samun wani ƙalubale ba. Baya da haka, ranar 14 ga watan Disamban 2025, kimanin ƙarfe 6 na sahe, wani ɗan ta'adda da ke cikin gungun Boko Haram ya miƙa kanshi ga jami'an tsaro da ke yankin Bosso. Shi da wannan matashi yana da shekaru kwatankwacin 20, kuma ɗan asalin garin Kinjandi ne, wanda ya kasance ne a yankin Kogi na Bulatungur. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, wannan halin na batun tsaro, musamman a wannan makon da ya gabata, komi na tafiya salum alum, kuma komai na ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar, inda suke ƙaddamar da ayyukansu a cikin samun nasarori maras misaltuwa, inda suka halaka 'yan ta'adda kusan 95. Haka zalika an kuma kama waɗansu 52 wanda an tabbatar da cewa suna da hannu a cikin aikata aikin ta'addanci, wanda mafi yawancinsu an halaka su ne ta hanyar bugu wanda jami'an tsaro suka ƙaddamar daga sararin sama na kawo ƙarshen dukkan wani shiri na 'yan ta'adda. An samu kayayyaki da dama a wannan makon wanda 'yan ta'adda ke amfani da su, wanda suka haɗa da bindigar yaƙi, sannan da kuma na'urorin suke amfani da su, musamman filkin da suke haƙawa domin tada nakiya. An kuma samu man fetur da dama. Wannan ke tabbatar da cewa jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar sun karya lagon dukkan wani shiri na gungun 'yan ta'adda. Mai da hankali kacokam da kuma sa ido shi ne sa jami'an tsaro suka gano waɗansu nakiyoyi guda shidda, wanda kuma take yanke aka lalata waɗannan nakiyoyin ba tare sun zama ƙalubale ga al'umma farin kaya ko kuma ga jami'an tsaro na ƙasar mu. Jami'an tsaro na ƙasa na da ƙara jaddada ma al'ummar ƙasar Nijar ga gurin da ke shaƙe ga zuciyarsu na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar, kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu domin tabbatar da cikakken incin wannan ƙasar tamu Nijar. Haka zalika suna ƙara kira ga al'umma na su ƙara ba da goyon bayansu a game da wannan aikin na ganin cewa ƙasar Nijar ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali domin kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda. Haɗin gwiwarku shine ƙwarin gwiwar jami'an tsaro. Ku sanar da su duk wani abu wanda ku gani wanda ba ku yarda da shi ba. Canwan layi na nan buɗe, ku kira a duk lokacin da ga irin waɗannan ƙalubale. Ku kiri jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40 40. Ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00. Ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280. Ku kiri jami'an tsaro na Police Nationale akan lamba 83 83. Allah ya zamnar da ƙasarmu lafiya, ya ba jami'an tsaron ƙasarmu Nijar nasarar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar.
To madalla, masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Juma'a, sai kuma gobe Asabar da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu sabbin labarai. Amma a hali yanzu, a madadin Saddiku Bubakar Zarumai da ke kan gidigam shine sada ni da ku. Lawali Khalifa shine ya haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibale da Bagi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Shugabannin mu sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, Ubangiji Allah shi dafa musu, ya kama musu, ya kare su da duka abin da suke jin tsoro. Ubangiji ya ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da ma yankin AES. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.